وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Da haka wannan wani da wannan ruwa da wannan mummunan magana, ruwan sama da ƙarfi da ya tafi wannan ladan da shi. Shi yasa Allah ya ce ba za su samu komai ba a kan abin da suka, wato ladan ya ƙare ko ya tafi, babu lada. Ka yi aiki amma ran kiyama sai ce ba za a baka lada ba, saboda ka ɓata aikin da munanan maganganu. Ka yi surutai da ba su da dalili ko kuma ba a buƙatar dalili. Wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah bai shirye da mutane. Wanda suka kafirce, wato Allah bai shirye su. Ana nufin waɗanda suka ƙi ci, suka ƙi bi, wanda suka ƙi jin dokar Allah ko suka ƙi bi. Idan mutum ya ci, ya ƙi bi, ya mutunce ke. Idan mutum kuma ya ƙi saurara wa shi ma ya mutunce ke. Saboda haka, da yake kafirci, akwai kafircin da yake da ba a yi imani da Allah ba. Kafirci kuma mutunci. Mutum ya ƙi wani abu da aka sa shi ba kuma wani imani da Allah ba. Amma sai ya ƙi abin da aka sa shi. Shi ne Allah ya cewa Allah bai shirye da mutane kafirai waɗanda ba su imani da Allah da ranar kiyama ba, ko kuma waɗanda suka ƙi yarda su gaskata imanin su ta hanyar yin aikin da Allah ya sa su. Wannan zai iya sawa ya zama sun zama Allah ya fushi da su, tunda ga shi ma har ya nuna cewa zai shirye da su. Domin ko da an ce Allah bai shirye da shi ba, ka ce saboda me? Saboda dole sai idan Allah ya shirye da mutum ne, zai zama kawai ba za su samu dacewa duniyar su da lahirar su. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi Allah subhanahu wa ta'ala is still telling us that we should try as much as possible to see that we spoil our future with reminders of the university or uttering ingenious statements that will ruin our forward. Will be considered of Allah subhanahu wa ta'ala. Because whoever does that will have nothing to gain in heaven. He will be just like the person who has done nothing at all. Because Allah gives us a parable that is just like seeing a rock that consists of sand upon it, and which a mighty or a heavy rain fall on it, which causes the whole sand to be split, which pulled away the sand and left it empty, shining without any on it. That is what Allah told us here. So the meaning is that in the hereafter, that person will lose everything. That reward will never be released. He will not get anything as a reward. The way that sand will no longer be on that huge rock due to the because of that heavy rain. That is how the ingenious statement will destroy the reward. Because whoever does that will just be like the person who used to do something for the sake of the sake of Allah to see. They now Is now being clean for the people to see. They are and mercy. ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. He has no faith in Allah and the hereafter. So even if he is a Muslim, then his faith is not is very or mercy. Lose out without faith. That is why Allah gave us that issue of the heavy rain falling on the world, the washing of sand, and that rain wipe away the sand. That will be like the result of the work that Allah لا يقدرون على شيء مما كسبوا. At the end, they will not reach anything as a reward. Allah will give them the reward. والله will become or will come and become himself. والله لا يهدي القوم الكافرين. Allah will not guide the wrongdoers. Allah will not guide them. Because they have spoiled all the people. In fact, their faith has been ruined by their bad utterances. They have contaminated the true faith, which leads to their loss of eternity. Sun ɓata, sun cakuɗa imani, sun ɓata imani da magana ta gaske ko magana da mummuna wanda ta kiyama za a yi sakamako. So ba wai wannan magana sun lalata shi hanyar magana ya ta sa ba za su samu lada ba. Zuciyar mutum ya ta lalata ta ko take yi to amma maganar da ya faɗa kuma takan iya gyara abin da ke cikin zuciyar wanda ya faɗa. Ubangiji dai, tun da Allah ya san ɗan adam yakan faɗi, yakan yi abubuwan da ya faɗi, yakan faɗi abin da ke zuciyarsa. Tun da Allah ya san ɗan adam, shi yasa bai kamanta shi ba. To shi ne hankali. Kamar da muka sani, Allah madaukakin sarki duk yana jan hankalin mu ne saboda kada mu yi asara a kan kiyama, don yana so mu samu tsira a aljanna. Ba ya ko tsare kowa ya yi da dama. Amma tun da ana jan hankalin mu, kan mu samu lafiya ne da ko wani kuma kuma yake da wannan tsoron Allah. Yana ta faɗa mana zai nuna cewa Allah bai so mu yi asara. Sai da cewa wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم.
Na'am.
وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a wa تثبيتا من أنفسهم. Misalin wanda suke ciyar da dukiyarsu don neman yardar Allah. وهذا مثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء Wannan shi ne misalin wanda za a bayar ga masu yin don Allah tukuna, wanda suke yi don neman yardar Allah suke ciyarwa. Kamar yadda aka ba mu misalin wanda suke ɓata aikin su ta hanyar su ciyar ba don Allah ba, ƙarshe ba za su yi samu lada ba, ko kuma za su yi asara. Ko kuma aka ba da misalin cewa kamar ƙasa ne kan dutse, dutse da ke ɗauke da wani yashi a kansa ko wata ƙasa. Ruwan sama mai ƙarfi ya zo ya sauka a kan dutse zai kawar da ƙasar. To haka za su rasa ladansu. To sai ake ba da misalin kuma waɗanda suka yi don Allah. Shi ne ya ce, ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله.
Ciyar da dukiyarsa da neman yardar Allah, ya taimaka wa addinin Allah ta duk hanyar da ya sauka, ko ta hanyar da aka nema ko naira da dama. Wa tathbitan li anfusihim, don tabbatar da ƙarfafa imanin su da karan kansu, kamathali jannatin bi rabwatin, kamar misalin wata gona ce da take kan tudu. Asabaha wabilun, wanda babban ruwa ya same ta, fa'atat ukulaha dhi'fayn, sai abincinta, abin da take fitarwa na fure, amfanin da sai zama ninki biyu, ya ruɓanya. Wato amfanin da zai ake samu sai ya ƙaru. Sai zama ko ya ninka kansa. Sai ko fa in lam yusibha wabilun fatal, Allah ya ce ko da a kwano da shi ne, ko kuma a ruwa sosai da ba mai yawa a lokacin. Ruwan ne wallahu bima ta'maluna basir. Mutum wato duk da haka Allah ya ce za su samu ya amfani. Wato ko da samu ya nuna ko zai samu yadda ya samu. Wallahu bima ta'maluna basir. Ya gani da wani abu da ke aikatawa. Ya gani ya san sun yi wani abu da ya ko kuma ya san da wani da ya duk abin da ya ko da wani ya kallo. Da haka abin nufi ne shi ne idan mutum don Allah ya yi, to Allah zai ruɓanya masa ladan da ya wanda shi ne ya zama ɗari bakwai ko bai da haka, shi ne ce wa ma ba ya wannan sakamakon da cikin da yake nan da zai ya wato ko da mutum bai samu ninki ba ninkin ya yi yawa ba, ba zai yi rasa abin da ya samu ba. Amma zai yi samu lada a wajen Allah, ko bai kai yawan na wani ba, wato ko bai kai yawan da za a ci a ninka shi ba, amma za a yi sa kawai wani ko bai kai ninkinsa ba. Kuma Allah masani ne, mai ganin abin da suke aikatawa. Saboda haka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya dace da mu a wannan aya ma wanda yake nuna mana cewa lallai yana ƙarfafa mana gwiwa ne akan mu dage mu yi don Allah don mu samu wannan sakamako da ake samu. We know that give of charity, not of the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, but that the end will be used or be awarded here. Cited an example of seeking the reward of Allah, and also strengthening his faith. That is what is intermittent, making the faith to be a strong one. Will be like an example of Jannah a garden. If the rain is more it will double its what will come out of it, what will yield us will double. But even if the rain is not heavy as such, it will still give a good proportion of it will produce a good proportion of its yield. Allah bima ta'maluna basir, Allah is here, is seeing what you are doing, is watching what you are doing, so he will give you a sure reward. What we have to tell us that once we are doing for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah has what will give us in compensation of what we have done, and in fact, in a multiple or double, in a double or in a multiple times.
Because he always loves us and he never fails to love us. So this is declared that Allah Ta'ala being a merciful Allah, wants his servants to love the Lord, to do what will lead them to paradise. That's why we all remember all these verses are in the form of repetition. Is for us to hear and to believe. If yesterday I was here, maybe I you have what he said yesterday. Repeating it and making it more serious. So Allah is repeating that for us to be among the luckiest of to do what will give us this blissful enjoyment. A wannan bayanin muhimmanci da ake yi, ana yi mana ne saboda mu zama cikin wanda ƙarshe za mu samu wannan ni'ima ko jin daɗi a rayuwa. Wani mutum yana da shi da ake tunanin ta mana da ba a kawai da wani wasa. Shi yasa sai a cikin guda sai da duk wani da cikin sabilillah ake mana don kawai mu samu ne mu zama cikin masu rabo. Shi yasa sai a maimaita wa maimaita ayyukan ayoyin da ya cikin ayyukan ba kuma idan aka yi kuma sura sura sai Allah ya ce cewa aya da
أيود أحدكم أن تكون له جنة من أعناب، أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء، فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allahu akbar. Allah ya ce أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار. Shin ɗayanku zai so a ce yana da gona wadda take ta ƙunshi irin su dabinai da su inabi, a ce kuma gona, wato gona tana da makwararar ruwa ko magudanar ruwa wadda take gudana, ake samun wato kuma ake samun damshi ko da yaushe, wanda itatuwa suke fitowa ko ta ina saboda suna samun, suna cikin wannan wato ni'ima. To shin mutum zai so a ce wannan gonar da ya samu, da yake samun fiha min kulli thamaratu, kowane irin kayan itatuwa a ciki, wa asabahu al-kibar, sannan sai girma ya zo masa, ya kai shekara 80 ko 90 ma misali, ko 100 ma. Wa lahu dhurriyyatun, kuma yana da zuriya, du'afa, waɗanda suke masu rauni, fa asabaha i'sarun, sai kuma wannan gonar ta zo ta samu wato matsala ta karye, ko kuma wata annoba da take fi na wannan ko ta ciki, a cikin kamar wata gobara ta kama gonar, ta ƙona gonar baki ɗaya. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم. Shin ɗayan ku zai so haka? To idan ɗayan ku ba zai so haka ba, Allah ya ke nuna ayoyinsa daki-daki, yake bayani da misalai, domin ko masu Hankali sai ya yi haka abin da ake nufi, kada ka yi bayan ya aikin alkhairi, ya yi tattali ladan da zai za a samu wannan aiki, ya zo kuma ka ɓata shi da shi ne za ka ba wa mutum misali da shi da kamar iyalai, abin da hankali zai fahimta. Zai yi harkar zai ba ya ba ka harkar da ka ga ya ba yawa. To shi ba mutum ba ba ya da da ya shi yana jin bayani da kuma akwai kaza kaza, sai ke ba shi misalin da abin da ya saba ya sani, sai kuma misalin da zai iya yi na abin da sani ko abin da za a iya shiga, sai a ba ka misali da wani sani, amma ba a ce wannan misali ba shi ne haka yake shi ke da yawa. Bisa ta kawo mutum misali zai ba shi ko wanda yake yi da yake ko ya yi da ita. Wannan abin da kake ba wa mutum na ya saboda kai a lahira ba ya kai irin wannan ayyuka da kai arziki a lahira. Komai na bari a duniya ba shi, saboda su ma da kuma wanda za su bari ne sai kuma wa su lahira. To don a nuna cewa mutum lahira kaɗai shi ne magana. Shi ne ake kira da ba da misalai da zai sa hankali da yadda kada ana samun sosai. Ba za ka ba za ka yi da wannan. Kuma sako da Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa mun kawo da shi da wanda suke ta ƙoƙari wajen su ga cewa wannan lamari wanda kuma ya yi yadda za a ba da misali kan abin su ke yi. Gaskiya ya faɗa kawai, amma ya wuce irin abubuwan da suka yi da dukiya da abin da ya ci gaba ya wuce da misali. Wannan duniya ma akwai nan Najeriya ma misali ko akwai da ke da sauran ƙasashe da daban Larabawa da suka fi tsayawa su yi ta ba wa addini hidima sosai, amma kuma wani ƙasashen kuma sai da za ka ga za a ce maka ga wani ya mallaki gona, wanda gona za ta iya ciyar da gari, za ta iya ciyar da gari saboda gona. Amma ya fi da cikin gari ana yin da shi ya ce kawai a dinga bibiyar makarantar yaransa da kawo masa wancan da zai ci a gidansa, bukatun gidan shi ne a dinga kawo abin da a gidan shi, sauran kuma a yi aiki. Ba da yau kuma da ya sannan kuma za ka samu wani yana nauyin duka kaza a kuma Ƙur'ani kwafi 100,000 a ranar wasu da irin da ake jin su wanda irin ƙasar Liberia ina kuma da Najeriya da China da China ko India ko duk wani yaren duniya in ya zo ga kuma da ba ba wasu ke ɗaukar laifin sai a yi kula wasu kuma za ka sun ce ɗaliban da suke karatu jami'o'i irin cikin jami'a da ke wasu ko yana a ba yana so a bashi izinin mutum da zai dinga ya masa da ya masa da goyon da cewa da mutum ya bai san su ba, kawai shi ne kawai zai ba su wancan shi ne. Ko kuma idan ba da ya yi ce to duk ƴan jami'a ba ko su 10,000 ne, kowanne su abin da ba shi da yawa da kasa $2 kullum ka riƙa ba shi a matsayin wato na ciyarwa. Kan mutane. Kowane irin, kowane abu ne. Sai. So, akwai ire-iren su wannan. So, banda kuma masu zuwa asibiti su settling bills na marasa lafiya. Da biyan ce, duk wanda suka ci asibiti ne ya biya musu, kowa da gani. Kowa da kowa da duka da kowa wanda ba su biya ba. Wanda kuma ciwon sa ba ya biya ba kuɗin a cikin wancan cikin ba shi ya biya kuɗin. Duka abubuwan su ne. Wasu kuma su ce to, gidan marayu, shi na gina gidan marayu, su suna so a ba su kuɗin da ya fi shi marayu su ya dukkan gaba ɗaya ko da ya ce sai su ce to ga shi ma an buga ya ko su ne wani kuma ya ce to kowane irin abu ne da mutum ya tunani na aikin da zai kawai suna nan ba ba kuma ne mu wannan abubuwan sahabbai sun yi ta yi kuma a yanzu bisa a samu bayan masallaci ɗaukar nauyin kula da masallaci ko makaranta, kula da gida, ko kuma taimakawa malamin da karantarwa, ko kuma a wasu ɗalibai su karatu, duka za ka yi kuma da ana yi ƙarshen da yin da wannan. So duk wannan aiki ne fi sabilillah. Banda tafiya jihadi ne, yaƙi, banda wannan shi ne fi sabilillah. Inda a cikin wani da ya mai yawa ya kan kada ya ya kuma wani da jihadi da sauran. Wanda aka kawo da wani da wata sai na maka ya yi shi ya ba da kuma sai na ma ya yi da sauran. To, ko wani aiki aka yi fi sabilillah ya shiga, ba sai ya yi wani ba. Saboda haka, Allah Maɗaukakin sarki yana jan hankalinmu, yake cewa saboda haka sai yake cewa hakika ذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تفطنون. Kamar haka Allah yake nuna muku ayoyinsa daki-daki ko abubuwan lura ko abubuwan mamaki domin ko kwa gane. Ai, abin da ake nufi gane da kuma ya ce, wani wajen ya ce, وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. Ba masu gane sai masu masana ko masu ilimi ko waɗanda suka bincike su ne za su gane. Wato malamai da ko waɗanda suke kusa da mu. Saboda haka wannan aya ma tana nuna mana cewa mutum ba zai so ba a ce yana da gona da lalace. Saboda ya is bound to be destroyed. Remember the other something wrong can spoil or spoil your farm. So if you do not like that harm you, why is that you like to use your own life to spoil your deed by killing yourself and gaining the reward? Do something that will cause or will harm or will kill, will cause something on the side of the reward. The extent that you become a leader or you lose everything that you have. How is that you will not do it yourself? That is what is not In your offering that is haram is in fact is what he used to settle all the bills in his life. In fact, he used it to clean the farm, take care of his family and everything. But at the end, But at the end, he lost the farm due to the fact that a mighty or in hidden fire approached the farm from north and burned everything. So it's just like the person who used his order domestic statement after his long work. And that will lead to his losing of all that he would have achieved at the end, because he said something which will spoil his reward. So that is why Allah is so that we will not do that. And tell you how things are he wouldn't have been, he wouldn't have been repeating this verse. They are saying about this life very, very good. And in fact, the discussion was achieved when the Inshallah, we try as much as possible to see that we do what we can so that we will not be affected.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allahu Akbar. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar daga kyawawan abubuwan da kuka samu, wato kuka nema kuka samu. Wa mimma, daga tsarkakan abubuwan da kuka nema kuka samu. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Wato business da kuka samu dukiya mai kyau ta halal, to ku ciyar daga gare ta. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Da kuma abin da muke fitar muku da shi na daga tsirrai. Wato shi ne dukiyar ƙasa muke samu ya fito, ya tsinko ko cire ya ku taimaka ku ciyar da shi. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Wala tayammamu al-khabitha minhu, kada ku dinga zaɓo marasa kyau daga ciki. Tunfiquna, wanda za ku dinga ciyarwa daga ciki. Walastum bi'akhidhihi, alhali ku ba za ku karɓe shi ba, idan da za a ba ku, illa an tughmidu fihi, sai kuna masu rauni daga ciki, wato kafin ku karɓe shi, kuna ƙyamar karɓa. Wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Kuma ku sani lallai Allah wadatacce ne ko mawadaci ne shi, ba wai saboda ba shi da shi ne ya ce ku taimaka ba, isa shi ne wadata ne da cikakkiyar wadata, ba shi da buƙatar komai a wurin kowa. Inna ma ya ce ku a cikin su ne dan wani ni kuma mai shi ne gudaje, wato shi ne shayarwa wanda yake gudaje wanda ya cancanci a kowane masa. Saboda haka kuma wannan aya ta zama tana jan hankalin cewa bayan mu taimaka ko kuma taimaka da mai kyau. Saboda Musa an taɓa da magana kan mutum da yana addu'a a ce Saboda abincin shi haramun ne, abin shan haramun ne. Na kayan da ya wani ko? Wanda yake komai na haramun ne, ya ta ta yaya za a zama da Allah ba zai ba? Idan aka ga irin kuma ku ciyar daga haram, ko ku taimaki addini da ku ciyar daga halal, ku taimaka da abin da yake na halal. Idan ku taimaki addini, ku taimaka wa addini ta hanyar halal. In za ku ciyar da rana, ku ciyar da duk abin da yake na halal. Saboda ya zama to a ƙarshe, kada ku yi aikin kowa ya cikin abin da kuka ciyar ba. Da ma'ana da kuma ne. Kawai an ce ya yi ba mu ya ba mu wato lokacin da yanzu yana da yawa. Ba kamar lokacin ba ba saboda dama Allah ya ce ya aka da zaman la yubalu wa akhadha minhu min al-halal am mutum da zai damu da abin da ya samu ba. Allah ya yi wa wani da wani. Saboda lokacin ya koma, kuma ya zama cewa har ya zama an saba da rayuwar kawai, lokacin ko an shafa kuma ya zama babu yadda ci kawai. Wato akwai kuma ba a kan shi mai kyau. Saboda yanayin ne ya zama mutum kuma ya zama da haka ne wani zai zuwa ba shi. Da shi ce lokacin da zai zuwa ba shi ya ce la yubalu wa annabi ya faɗa shekara 1400 da wuce wannan abubuwa za su ci da yadda mutum zai zama bai ma da kuma samu da shi zai samu kuma ya samu shi ne kawai ya zo da matsalolinsa. Ya samu ne ya zo da wani samu wani lokaci kawai sai da ya da ke kawai samu shi ne ba da kuma da shi kawai. Allah ya samu dace. Shi ne Allah yake cewa, wa a'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Kuma ku sani lalle Allah gani, Allah mawadaci ne. Allah is very rich enough that he don't have to. That is why he gives. And he's not going to be in the He all gives. This is for your own benefit. That is, he's asking you to help yourself, not to assist you himself. Allah is asking you something. Because if you don't do anything, he needs nothing. Nobody can assist Allah. Ba wanda yake taimakon Allah. Bai taimaka. To yana cewa mu taimaki kanmu ne ba shi. Taimaka mu taimaka. Kawai da ake magana ba ku taimaki Allah ko ku taimaki addinin Allah, ba wai Allah kansa ba ku taimaka. Addinin da kuke taimakawa ba ku taimaka. To shi Allah bai buƙatar taimako. Da shi ne wani. Saboda haka shi ya yake cewa in you give out something, you share your giving out for what is of the halal of the halal. And in fact, if you have something to give out, make sure that you give the good of Allah.
Don't keep on giving from getting one to one. From the good one. Don't give more to others. So, the word I am talking about, giving out is in the other hand, he's talking about giving out for the lawful or from the lawful, not from the haram. So that at the end, Allah subhanahu wa ta'ala will give you because of your deed and justify the reward. You deserve what you did at the end. And you know that Allah subhanahu wa ta'ala is rich enough that he will not give anything. That is what I mean. The richness that you give, the extent of nothing is enough. I mean, and also impactful. But since we are human beings, we should not forget that Sadaqah trying as much as possible to see that we do not give out, even for the tobacco, sometimes you are giving for sadaqah, will not allow you to give. Still, if you overpower you and you are able to give, we will not allow you to give. We are advising you time to give from the unlawful ones. You go to what? Shi ne zai magana. Idan kuma za ka bayar, da shi, ko ka bayar da ko ka bayar da mara kyau. Da za ka ba mutum ne, sai ka kai da ne ya yi. Tunda ka fi ƙarfin shi, ka rinjaye shi, dole za ka ba. Sai fara tunanin, fara tunanin ko ta yi da ya ce tsufa. Sai cikin ka bashi da kyau, ka koha. To maganin da kawai sai ka ɗauko sabon da aka ka ba shi, ranar da ya kuka, ka sa shi a cikin, ka ɗauko sabon wanda ba ko kuma kai da da kuma kai. Shi ke da ba na ce ta faɗi da shi saboda kayan shi yana so ya yi ko kuma za ka yi kai mai kyau. Shi ya ne ba ko su ya ba su ya ce haka. Ina manya manyan da kuma da ya kira kuma da ka fito da shi kuwa sai ka raba da tare da duk wani mutum da ke. Saboda shi ke so sai ka faɗa da shi. Kai kuma a wajenka aljannar da kake ƙayata, aljannar da ne kake gyara ta, saboda kana so ka je ka same ta, ka zama cikin wa'annan aljannar da suka fi na wa'annan, saboda ka sa aljannar daraja daraja ne. To kana so aljannar da ta zama cikin wa'anda nasu yafi. Shi yasa kake ƙoƙari. Allah ya sa mu sa mu kuma ya sa mu ƙarfin shi kan komai ya sa. Ina ganin sanarwa a lokaci ya yi mana wannan aya da mun shiga da yawa. Sai kuma idan Allah ya bari, insha Allah na ba mu iko, sai shiga shekaran da ya mutu sai mu mata wata da su ne dare ne a gari. So, abin da muke nema na alkhairai a wajen bukatun ne na
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا، إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير فتصنع الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alƙur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a koda yaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.